Abin da na fahimta a zaɓen Amurka da aka rantsar da shugaban ƙasa Donald Trump kwanan nan, ai duk mai bin wato siyasa ta duniya gaba ɗaya ya san su kansu Amurka sun wa kansu ƙiyamun laili. Saboda lokacin da aka taɓi Trump na farko, kamin wannan ba da ya kada shi su Democrats ya zo ya yi hawa wannan, kowa ga iya abubuwan da ya yi. Sannan ka sani na sani kowa sani shi wa ƙasa ta aga zuciya ta farko. Ƙasa ta kawai. Kuma duk mahalukin duniya in yana son kai na san babu kamar ƙasa ta kowane naku. Saboda haka abin da ya yi daidai, don inda bai daidai ba ba a kuma zaɓe nan. Kaga an zaɓe shi da rinjaye mai yawa. Yanzu likitoci da ni sani waɗanda a ƙasar Amerika 'yan haihen Najeriya da 'yan arewa da 'yan kudu da 'yan yamma duk 'yan haihen Najeriya waɗanda suke da can ba mu da su ƙasar ka. Bamu da sunan Najeriya zaune cikin su wanda suka sa abin da suka yi. To in mun gyara ƙasar mu duk ana koma haka nan.
Zaɓen Donald Trump da aka yi wannan karo, da alamu insha Allahu za a samu watakan zaman lafiya a ƙasashe wannan yaƙi da ake fama da shi, tunda dama ya yi alƙawarin cewa idan ya hau za a samu zaman lafiya a duniya baki ɗaya.
Mu mutanen Afirka ya kamata ya zama darasi gare mu ɓangaren zaɓe da wasu abubuwa. Sannan ya kamata yadda Donald Trump ya ɗauki mataki akan ƙasa ta na kare ƙasa ta, ya kamata mutanen Afirka, musamman ƙasa ta Najeriya, su ɗauki wannan darasi.
Tsare-tsaren Donald Trump kamar wanda yake cewa zai kori waɗanda ba 'yan asalin ƙasan Amurka ba da kuma baƙi dai baƙin haure su rage shiga mai ƙasa, wannan ba shine mafitarsa ba. Ni dai a ganina, a tunanina, zan ba shi tunanina ita ce ya dinga mai da hankali akan abin da ke aukuwa a ƙasan yanzu, ya canja ma jama'an ƙasansa tunani.